Bangarorin biyu da suka hada da tawagar ministan man fetur na ƙasar Algeria Mohamed Arkab da manyan jami'an gwamnatin ƙasar Nijar sun samu zama na aiki, inda suka tattauna batutuwa da ke da babban ci gaba ga ƙasashen biyu, inda ƙasar ta Algeria za ta yi aikin fitar da mai da kuma iskar gas a yankin arewacin ƙasar ta Nijar, tare kuma da aiki hannu da hannu tsakanin kamfanin mai na Sonatrach na ƙasar Algeria da Sonidep na ƙasar Nijar a yanki mai arzikin man fetur na Kafra wanda ke arewacin Nijar, inda ake da rijiyoyin mai da aka kiyasta yawansu zai kai sama da ganga miliyan 250, wanda ake ganin fitar da wannan mai zai ƙara yawan man da Nijar take haƙowa a rana da ganga miliyan 90 a rana.
Sur instruction du président de la République algérienne.
Ministan man na Algeria ya ce bisa umarnin shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune, na zo ne a nan Nijar domin tattauna batutuwa da suka shafi ƙasashen mu biyu, musamman ma batun haƙo da man fetur da iskar gas. Tare da mai girma Firaminista mun duba wannan tsari na haƙo da mai a rijiyoyin mai na Kafra, wanda a ɗazu muka amince da tsarin gudanar da wannan katafaren aiki, kuma mun ƙara ƙarfafa wannan tsari ne da ayyuka na zahiri don soma aikin a wannan rijiyoyin mai na Kafra, inda za mu kawo wani kamfani na ƙasar Algeria mai suna Edafor wanda zai yi wannan aiki.
Dans ces aspects-là.
Tsarin na ƙasashen biyu dai ya tanadi ayyukan bayar da horo ga jami'an ma'aikatar mai ta ƙasar Nijar don ƙarfafa wannan hulɗa tsakanin ƙasashen biyu na Nijar da Algeria, wanda a cewar Alhaji Umaru ɗan madaman da Magaram, wanda mamba ne a ƙungiyar juyin juya hali ta ƙasar Algeria, a ganin su wannan hulɗa abin ingantawa ce.
Wagga tawaga ta ƙasar Algeria tana nuna cewa a sannu komi zai dawo daidai, kuma za a ƙara fahimtar juna da ƙasar mu makwabciyar mu ƙasar Algeria. Mu da muke ɓangaren 'yan jujuwan hali ƙasar Algeria, muke cikin kuma ƙungiyoyi na duniya wanda suke sa ido kan tafiyar al'amuran mulki, kuma muna sa ido mu ga in Allah yarda wannan kamfanin Sonatrach in ya zo Niger, ma'aikata na ƙasar Niger nawa zai ɗauka, kuma kamfanin na ilimi na ƙasar Niger wanda suke aikin tono mai kuma su ma za su iya kwaɗaita da a yi mu'amala da su don su amfana, su amfani ƙasar Nijar.
Ministan mai na ƙasar Algeria Mohamed Arkab ya jaddada aniyarsa ta aiki hannu da hannu da ƙasar Nijar, wanda sanin kowa ne a baya an fuskanci tarin matsaloli da suka kai ga dakatar da wannan hulɗa, lamarin da ya mayar da hannun agogo baya dangane da waɗannan tsare-tsare na aikin haƙar mai da kamfanonin na Algeria za su aiwatar, ganin yadda suke da ƙwarewa ta shekaru da dama a wannan fanni. Da yake magana kan wannan batu, Inusa Dodo Hambali, shugaban ƙungiyar da ke fafutukar ganin arzikin ƙarƙashin ƙasa na ƙasar Nijar ya amfani 'yan ƙasa, ya ce shi fa batun hulɗa ta ƙasa da ƙasa, musamman ma ta tattalin arziki, ba a saka ta cikin siyasar siyasanci.
Duk cikin halin da aka shiga, tozarta bako cikin ƙasar da ka kowa kore shi da koren ƙasashe abu ne wanda in ma aka yi shi ya kamata a yi taka za a sa abin da kamata da wanda bai kamata ba. Rayuwar ƙasa, tattalin arziki na ƙasa bai sai da baki, sai da masu hannu da shuni. Ƙasa mu muna da arziki da dama, ba mu iya mu yi unhwani da shi saboda ba mu da halin tono arzikin. Kenan dole ne abokan hulɗa, abokan halaka masu hannu da shuni in suka zo mu karɓe su da hannu biyu. In ma aka samu wata baraka ya kamata a zamana kan tebur a tattauna a gyara. Don ka wannan zuwa ta su in ma ne ya kamata ita gwamnati in ta ga da babu wani hatsari, babu wani cikas, su tsaya su yi magana da su. Lallai intérêt su ne na Algeria suke biya, me mu ma muna da intérêt.
A baya dai ƙasashen AES, musamman ma ƙasar Mali, sun zargi ƙasar Algeria da yin kafar angulu a yaƙin da ake da 'yan ta'adda, wanda ya sanya tsamin dangantaka a tsakaninsu. Sai dai ganin yadda tawagar ta ƙasar Algeria ta iso a ƙasar Nijar da kuma irin tarbon da ta samu da karramawa na nuni da cewa an samu cikakkar fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu, inda kowa zai mayar da wukakensa kube don cin moriyar wannan hulɗa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.